Masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka. Ni ce taku Hadizatu Isa da zan gabatar muku da cikakkun labarun duniya daga nan birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru, wanda za mu fara ne da ƙasar Mozambika. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan mutane 500,000 ne ambaliyar ruwa ta musu ɓarna a kudu da kuma tsakiyar ƙasar Mozambika. A tun watan Disamban bara ƙasar ke fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wacce ta haifar da ambaliyar ruwa musamman a tsibirin Gaza da Maputo da kuma Sofala. Hakan ya sa mai magana da yawun mataimakin magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya fitar da rahoto kan shirin kawo agaji a ranar Litinin na wannan makon, inda yake cewa sama da mutane 510,000 ne ibtila'in ya shafa, tare da lalata hanyoyi, asibitoci da kuma gidaje. Haka zalika, hukumomin sun sanar da ɓacewar shanu 27,000. An fara makokin kwanaki 3 na ƙasa baki ɗaya a ƙasar Spain domin jimamin mutane 40 da suka mutu a hatsarin jirgin ƙasa ranar Lahadin da ta gabata. To sai dai adadin waɗanda suka mutu ka iya ƙaruwa, saboda hali yanzu mutane 39 ne ke kwance a asibiti cikin halin ha'ula'i, cikinsu akwai yara huɗu, a cewar gwamnatin jihar Andalu a wata sanarwa. Daga ranar 20 ga watan Janairu za a fara zaman makokin, inda mutum ɗaya ya mutu a ranar Lahadin, adadi ya haura 41. Jiragen ƙasa biyu ne suka yi taho mu gama cikin makon da ya shuɗe a kudancin ƙasar, wanda ya tayar da hankalin al'umman ƙasar matuƙa bisa yanayin da fasinjoji suka tsinci kansu. Sai kuma ƙasar Burkina Faso, inda ƙasar Togo ta kori tsohon shugaban sojin Burkina Faso Paul Henri Sandaogo Damiba zuwa birnin Ouagadougou, a cewar wasu majiyoyi. A tun lokacin da Kyaftin Ibrahim Traore ya hamɓarar da shi, ya yada zango a ƙasar Togo. A ranar 18 ga watan Janairu, hukumomin Togo suka kore shi zuwa ƙasarsa na asali bayan sun zarge shi da yunƙurin tada zaune tsaye a ƙasar Burkina Faso. Ga ci gaban labarin daga bakin Maimunatu Sado.
Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta zargi Paul Henri Sandaogo Damiba da shirya wasu yunkurin juyin mulki wanda na baya-bayan nan ya faru ne a farkon shekarar. A cewar hukumomin ƙasar, wannan makircin da ya shirya da niyya ne kawai don kawar da Kyaftin Ibrahim Traore. Tun bayan da Kyaftin Ibrahim Traore ya kifar da gwamnatinsa, yana mafakar siyasa a Togo, inda tun ranar 18 ga watan Janairu ne hukumomin Togo suka mayar da shi ƙasarsa ta asali bayan sun kama shi da laifin ƙoƙarin kawo cikas ga zaman lafiyar Burkina Faso. A farkon wata ne gwamnati ta yi ikirarin cewa Damiba da abokan aikinsa sun shirya jerin kisan gilla ga jami'an farar hula da na soja a ranar 3 ga watan Janairu, wanda ya sa ran fara kawar da shugaban riƙon ƙwarya na Burkina Faso. Tsohon Laftanar Kanalar Paul Henri Sandaogo Damiba ya hau mulki a watan Janairu 2022 bayan hamɓarar da shugaban Roch Marc Christian Kabore, inda Kyaftin Ibrahim Traore ya hamɓarar da shi watanni 8 bayan hayewa kan ragamar mulkin ƙasar Burkina Faso.
Jaridar Cameroon Tribune ta sanar a ranar 19 ga watan Janairu cewa da akwai wata babbar muhawara game da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru. Har yanzu dai muna nan tare da Maimunatu Sadu mai ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu majiyoyi a ƙasar Kamaru sun tabbatar da yiwuwan kundin tsarin mulkin ƙasar na 2008 kwaskwarima, wanda a halin yanzu ana kan duba daftarin rubutu a fadar shugaban ƙasar, inda kuma shugaban ƙasar Paul Biya yana da niyyar gabatarwa 'yan majalisa da sanatoci gyaran wasu sasa na kundin tsarin mulkin, wanda kuma za a iya haɗa wasu sabbin tanade-tanade cikin wannan kundin tsarin mulkin ɗin. Kuma ana sa ran gabatar da mukamin mataimakin shugaban ƙasa. An yi haka ne don magance muhawara da ta shafi hanyoyi da za a bi wajen gudanar da guraben aikin shugabancin ƙasa, saboda kundin tsarin mulki da ke akwai yanzu na 2008 ya tanadar da cewa shugaban majalisar dattawa shine mutumin da aka baiwa izinin gudanar da guraben aiki na tsawon kwanaki 90 idan shugaban ƙasa bai nan ko bai iya aiki ba.
Tsarin da aka tsara a halin yanzu ya tanadi shugaban jamhuriyar ne zai naɗa mataimakin shugaban ƙasa. Wannan zai bai da damar ɗora alhakin cike gurbin shugaban ƙasa ga mutum biyu kamar yadda ya kamata da kuma kammala wa'adinsa, kuma duk wanda ke cike gurbin shugaban ƙasa bai cancanci tsayawa takarar shugaban ƙasa ba a ƙarshen wa'adinsa. Gyaran da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar ya haɗa da ƙirƙiran kotun masu bincike, wanda ake sa ran wannan hukumar za ta maye gurbin majalisar tattalin arziki da zamantakewa. Sabuwar kotun masu bincike za ta sami kan ci gaba da tantancewa da kuma amincewa da gudanar da albarkatun jama'a. Ana kuma sa ran gabatar da tsarin zaɓe na zagaye na biyu, wanda jam'iyyun siyasa suna adawa da hakan, amma kuma ƙungiyoyin farar hula da abokan hulɗa na ƙasashen waje suna marhaba da wannan tsarin. Wannan gyarar ta ƙunshi sake duba dokar zaɓe, wanda shi ma ya kasance batun muhawara a Kamaru na tsawon shekaru.
Hukumomin mulkin sojan ƙasar sun soke lasisin kamfanonin motocin dakon man fetur da lasisin wasu direbobi bisa bijirewar umarnin gwamnati na kin ba da motocinsu domin kai wa ƙasar Mali man fetur. Daga birnin Yamai a jamhuriyar Nijar ga wakilinmu Zakari Adamu.
A watan Nuwamba shekara ta 2025 ne dai ƙasar Mali, wacce take mamba a ƙawancen ƙungiyar AES, ta fuskanci ƙarancin man fetur sakamakon tsanantar hare-haren 'yan ta'adda waɗanda suka datse hanyoyin shigar da kayayyaki, ciki kuwa har da man fetur a ƙasar. Hakan ta sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauki matakin kawo ɗauki ta hanyar tallafawa ƙasar ta Mali da man fetur. Sai dai a wancan lokacin gwamnatin ta ce waɗansu daga cikin kamfanonin sifirin man fetur ɗin sun bijirewa umarnin shigar da man fetur ɗin a ƙasar Mali. Hakan kuma ta sa gwamnatin ta ɗauki matakin ƙwace lasin dakon man fetur ɗin daga kamfanoni 14 da kuma ƙwacewa direbobi 19 lasin tuƙin motarsu. Almu Yakuba, shugaban ƙungiyar SDRN ta direbobin manyan motocin dakon kaya ciki ko har da na dakon man fetur ɗin, ya bayyana rashin jin daɗinsa akan wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka.
Lalle direbobin da an ce su kai ma Mali mai, masu motocin sauran su suka ce musu kasu tai. To kai direba bawan Allah, mai mota sai mota ya baka, in mota ya mutu yana biyan ka. In za ka yi balaguro shi zai baka kuɗi ka ce wani ɗauki mota ka tai wuri kaza. To yake kaka tai, ya za ka yi kai direba? Kenan wannan laihi ne wanda bai sahi direba ba. Tunda kun ga dai masu motoci in an ce mutum 14 an ka amsa musu. To mutum 14 cin nan ai ba su kaɗai ba ne, su suna da iyalai da kansu. Bayan su, su mota nawa ne gare su? Motocin da ke gare su suna da yawa. Kenan motocin nan ma akwai masu tuka su. To waɗannan mutane aikin me za su yi? Ba a amsa musu lasisin ba, amma su ma motocin da suke tukawa an hana musu aiki. Kenan su ma sun ta yi zama kenan. Kenan wannan abun da muke gani kaman wani rauni yake kawo ga ma'aikata. Wanga tahiyan da an kai zuwa Mali, tunda kowa ya san muna alfahari mu kai ma Mali mai, kowa san da wannan, kuma kowa san abin da Mali ta yi muna lokacin da CEDEAO sun ce za su bugu mu, kowa san da wannan. Kamar mun yarda wannan, kuma an ce mu kai ma Mali mai, muna kai mishi. To wai wani hanya an ka bi an ka ce mu kai musu? Wai wani hanya an ka bi masu motocin sun ga gaya ma direbobin? Wani hanya ne an ka bi gwamnatin ma ya gaya ma masu motocin? To inda matsalar ta samu kenan.
Sai dai a nasa ɓangaren ɗan fafatuka na ƙungiyoyin fararen hula Abdul Nasir Saidu jan hankali ya yi kamar haka.
Shi matsalar wurin take na wurin. Lalle an hukunta masu motoci, an hukunta direbobi. Nan ne muke ganin akwai matsala a cikin magana. Tunda shi direban menene aikin shi? Iya kashi a ce mu shiga mota ka ɗauka ka ce wuri kaza kai. In aka ce kai ɗauka, bai da inci ko guda. Tunda shi bai da haki, ba motar shi ba. Shi ya zamanto abin in ana cewa dan barema ne wanda ke ƙarƙashin umarnin mai mota. To nan muke ganin ya kamata a yi a ɗan diba a gani hukuncin a sassakata zuwa ga su direbobin waɗannan. In motocin wannan muni na yarda na amince, tunda shi gwamnati dan a girmama shi cikin ƙasa ya kamata a ce wajen hukunci in akwai laifi to ka a sa san rai, ka a sa san kai, saboda in aka sa su yan magana ke cewa bayan san rai akwai ɓacin rai. In ka ɗauki ƙasashen gana mu guda uku, sanin kowa ne yanayin da muke ciki.
Ƙasashe ne wanda muna cikin yanayi na ta'addanci, waɗanda muka yarda mu haɗa ƙarhi da ƙarhe ganin ƙasashenmu da 'yan ƙasar da arzikin da Allah ya mallaka mu cikin ƙasar. To kenan in wata daga cikin ƙasar guda ta shiga cikin matsala, ai nauyi ne wanda ya wajabta a wurin mu na mu taimaka musu. Ai kana tuna a lokacin da aka yi mulki a nan ƙasar mu, ECOWAS sun ɗauki ƙuduri na cewa da za su kama Nijar hari. Kuma ƙudurin na ai ba wasa ba ne wa, da gaske ne, tunda ai a ranar shekaran jiya lokacin da aka yi wannan taro na ƙarshe na Mali, shugaban ƙasar Mali ya hito ya bayani bisa wannan magana. Ya ce wannan ƙudurin da aka ɗauka, shi akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen ECOWAS wanda ya kira shi ya tambaye shi wai cewa da harin nan da muke so mu kai ma Nijar da kuka ce za ku shiga ciki, zancen nan da gaske ne ko kaka? Ya ce musu tabbata da gaske ne. Ya ce don saboda su ECOWAS ba wasa ne suke ba, sun ɗauki ƙudurin tabbata bugun Nijar za su yi mai. Amma abin da ya kawo musu ɗarmin kai shine cewa da Mali da Burkina suka ce za su ga cikin haɗin. In suka ce za su ga haɗin, tunda matsalar Nijar da matsalar Mali da Burkina ba guda bace ba, shine ya kawo ɗarmin kai. To hitowar wannan ƙasashen shi ya taɓarɓarar da lissafin ECOWAS.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar a wancan lokacin dai tankokin man fetur 82 ne ta aikewa makwabciyarta ƙasar Mali, wanda wannan matakin da ƙasar ta Nijar ta ɗauka a wancan lokacin alama ce ta ƙara ƙarfafa ƙawancen ƙungiyar tasu ta AES. Daga Yamai, Jamhuriyar Nijar, Zakar Adamu, Hausa Bakwai TV.
Za mu ci gaba da Jamhuriyar Nijar, inda a wannan karo makarantar ba da horo a fannin kiwon lafiya ta ETPS ta gudanar da bikin rantsar da ɗalibanta tare da bayar da kyaututtuka ga waɗanda suka nuna hazaƙa. Wakilin Siraji Garba ne ke ɗauke da wannan rahoto daga can jihar Maraɗi.
Je m'engage solennellement devant Dieu et en présence de cette assemblée à mener une vie intègre.
Bikin na rantsar da ɗaliban makarantar koyar da aikin likitanci ETPS tare da bayar da tukuici ga wasu ɗalibai da suka nuna hazaƙa ya biyo bayan tsawon shekaru 3 da ɗaliban suka yi suna ɗaukar horo a fannin kiwon lafiya a cikin makarantar ta ETPS, wanda hakan ya kai su ga samun kyakkyawan sakamako a jarabawa da aka gudanar da ita a faɗin ƙasar ta Nijar. Koya sakamakon jarabawa ya kasance ga makarantar ta ETPS? Alhaji Adamu Labo, darakta mai kula da karatun yaran, ya soma da cewa.
Akwai wanda ake kira agent de santé de base, su ne masu brevet da shekara 3. In kana da brevet sai ke shekara 3 da formation. To wannan su abin da muka samu bisa kan ɗalibi 160, mun samu 130 wanda suka samu sakamako mai kyau, suka samu diploma ɗin shi ake cewa na ASB. To kuma akwai 'yan licence en soins infirmiers, su ne ake ce ma major, kuke ce musu masu bac da shekara 3, sai ka yi bac ne zaka samu zaka wannan diploma kake iya samun shi. To su kuma cikin 52, 44 suka samu. Kenan abin da ya tashi an samu kashi 84.61 bisa kan 100. Sai 'yan sage-femme, su ne kuke ma ungozoma. To su wannan ungozoma su 33 muka sa a jarabawa. Cikin 33 nan 32 suka samu, kenan guda ɗaya ce a samu ba. Sakamakon su aka yi bisa 100 ya tashi 96 da kuma 96. Lillahi, ai kun ji na ga idan zo turanci nace sakamako duk shekara mu yana ta hawa, yana hawa, kuma sai mu ta Allah godiya bisa kan wannan. Wagala kwartun da muka aza ta dai sakamakon yana hawa. Me yake sa yana hawa? Saboda yadda muke taida karatu, kuma mutane masu taika suna ake da tura partenariat, suna kama wannan partenaire, suna kama musu kan ta da ilimin yara.
Votre réussite est le fruit de votre détermination et de l'excellence de notre institution.
A cewar Darakta Janar na makarantar ta ETPS, nasarar da kuka samu na da nasaba da jajircewar ku da kuma tabbatar da kwarewar makarantar ta ETPS. Yayin da kuka yi wannan rantsuwa, to kun ɗauki alkawalin gudanar da aiki a cikin mutuntawa da adalci.
Les compétences que vous avez acquises ici constituent un atout majeur pour l'amélioration de la qualité des soins.
Shugaban da'irar birnin Maraɗi, Laftanar Kanal Musa Garba Abdullahi, ya ce kwarewar da ɗaliban suka samu a cikin makarantar ta ETPS ya ƙumshi wata hanya ce ta bunƙasar da bincike da kuma ƙarfafa kiwon lafiya a cikin yankin nan da kuma ƙasa baki ɗaya.
Cikin jawabin nashi, shugaban ƙungiyar mayan makarantun horar da ɗalibai ya yi kira ga ɗaliban da aka yaye da su gudanar da ayyukansu a cikin ƙa'ida da mutunta al'umma, domin hakan ne zai kai su ga turbar nasara. A ƙarshe an bayar da lambar yabo ga wasu daga cikin malaman da suka taka rawar gani wajen baiwa ɗaliban makarantar horo mai inganci, wanda hakan ne ya kai su ga matakin samun nasara. Siraji Garba, Talabijin Hausa Bakwai, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
A wani jawabin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya yi wa magoya bayansa a gidansa bayan dawowarsa daga tafiya, ya umarci duk mai riƙe da mukamin gwamnati ya bi duk tsarin da aka zo da shi. Ya kuma ce ya samu labarin wasu ciyamomi da masu riƙe da mukami suna samun matsin lamba. Wannan ya sa jagoran Kwankwasiya ya umarce su idan an kawo takarda da su sa hannu. Ga rahoton Haruna Akarada daga can jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Yunkurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na koma jam'iyyar APC. Yanzu haka dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wa dukkanin magoya baya wanda suke da mukamin gwamnati da idan aka kawo musu takarda su sa hannu dangane da komawa APC to su saka. Ya yi wannan magana ne a gidansa sadda ya dawo daga tafiya. Ɗaukar wannan mataki shine zai ka sauƙaƙa wa magoya baya wanda suke cikin gwamnati. Ya ce duk wanda aka kawo takarda ya sa hannu koma APC to ya saka. Ya yi wannan bayanin ne a gidansa da ke Miller Road a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.
Tun da wannan tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min waya, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke riƙe da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka ganin ya dace domin a sama musu sauƙi, kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zaɓaɓɓu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu. Mun sani ya kasance tension da uku kenan ba kuma a nan nake godewa duka jama'a jihar Kano ke yi.
Duk wasu munafukai ko na waje ko na cikin gida, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Kwankwaso da Abba da gwamnatin Abba Gida Gida da gwamnatin al'ummar jihar Kano da gwamnatin matasan Kwankwasiya, maza da mata, suna nan daram daram.
Ƙarshen rahoton kenan. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.
Sai kuma ɓangaren wasanni. Zakarun Afirka Senegal sun koma Dakar da yammacin ranar Litinin. Tawagar 'yan wasan ta samu kyakkyawar tarba daga shugaban ƙasarta da ɗimbin jama'a da suka zo domin nuna murnansu game da nasarar da ƙasar ta samu a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka gudanar a ƙasar Morocco. Za mu je mu saurari Abdulaziz Garba ɗauke da cigaban labari.
Bayan isowar su tashar hawa da saukar jiragen sama ta Dakar, 'yan wasan Senegal sun samu kyakkyawar tarba daga shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye da ɗaruruwan magoya bayan su cike da farin ciki, walwala da kuma nishaɗi.
Durant toute la compétition, en les regardant jouer,
A duk lokacin gasar, a yayin da muke kallon yadda suke wasa, mun ji cewa suna da wannan manufa, cewa sun ƙudiri aniyar dawo da wannan kofi gida, kuma su sa al'ummar Senegal alfahari.
Sun yi shi cikin jaruntaka, sun buga ƙwallon ƙafa mai ban sha'awa, sun kasance masu adalci da kuma abin koyi a ciki da wajen fili. Ya kamata ne kawai mu yi alfahari da su.
Sur le terrain et en dehors du terrain. Nous ne pouvons que être fiers d'eux.
In ji Basiru Diomaye Faye, shugaban Senegal. Tun a wasan ƙarshe na ranar Lahadi, Senegal ta kasance cikin yanayin nasara, inda kuma magoya bayan su ke ci gaba da murnar jarumansu. Mutane da yawa sun jira na sa'o'i a filin jirgin sama na Dakar, sun ƙudurta gani, kusanta da ma taɓa 'yan wasan.
Ouais, on est là pour célébrer notre
Mun zo nan don murnar cin kofinmu, zakarun Afirka, don maraba da 'yan wasa, zakaranmu na Afirka Sadio Mane da dukkan 'yan wasan Senegal. Muna cike da farin ciki a yau, muna alfahari da zama 'yan ƙasar Senegal.
Sénégal. On est content aujourd'hui, on est fiers d'être Sénégalais. Et aussi, bah, on est content du tout.
In ji Bamba Sene, wani mai goyon bayan Senegal. A yau Talata ne aka gudanar da wani gagarumin fareci a babban birnin ƙasar domin murnar lashe kofin Afirka karo na biyu da Senegal ta yi. Inda kuma magoya bayan su ke ci gaba da murnar jarumansu. Mutane da yawa sun jira na sa'o'i a filin jirgin sama na Dakar, sun ƙudurta gani, kusanta da ma taɓa 'yan wasan.
Ouais, on est là pour célébrer notre
Mun zo nan don murnar cin kofinmu, zakarun Afirka, don maraba da 'yan wasa, zakaranmu na Afirka Sadio Mane da dukkan 'yan wasan Senegal. Muna cike da farin ciki a yau, muna alfahari da zama 'yan ƙasar Senegal.
Sénégal. On est content aujourd'hui, on est fiers d'être Sénégalais. Et aussi, bah, on est content du tout.
In ji Bamba Sene, wani mai goyon bayan Senegal. A yau Talata ne aka gudanar da wani gagarumin fareci a babban birnin ƙasar domin murnar lashe kofin Afirka karo na biyu da Senegal ta yi. Waɗanda aka fi sani da Lions de la Teranga, 'yan wasan Senegal sun yi nasara ne a wasan ƙarshe, sun ci gaba da rubuta babi mafi girma da ɗaukaka a tarihin ƙwallon ƙafa ta Senegal.
Tawagar ɗin ta Lions de la Teranga ne ta fafata da ƙasar Morocco a wasan ƙarshe na AFCON, gasar AFCON na shekara ta 2025 da ya gudana a can ƙasar Morocco, inda ta doke ta da ci 1 mai ban haushi. Wannan ne ya sanya ƙasar Senegal ta yi nasara karo na biyu na sake lashe wannan gasar ɗin da ya ɗau hankalin al'ummar duniya ga baki ɗaya, wanda wannan wasar ɗin ta yi zafi sosai. To masu kallo da sauraron mu, ku ci gaba da sauraron mu a cikin shirin mu na cikakkun labarun duniya a kamar a koda yaushe daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Ni Hadizatu Isa nake ce da ku a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labarun duniya a yau. A madadin abokan aiki na a koda yaushe ina nan tare da Injiniya Adamu Sadu da kuma Injiniya Abdulwahab Sadu ƙarƙashin jagoranci Zakari Sadu, nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.